Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Yar Fulani ce, wallafar Sana'is Matazu. Julde ganin ta gaza nasara akan Maryama yasa ta sami yayanta da batun yadda za ta bullo mata. Kwanaki 4 ya nemi ta bashi akan zai je garin Mai Kako don karɓo mata wani magani da ya ji labarinsa. Da walwala ta koma tana waƙe-waƙenta kamar ba ita ba. Hakan ya ba wa kowa mamaki don ba al'adar ta bace. Ita dai Maryama bata tanka mata ba, ta janye ɗanta zuwa ɗaki suka koma lissafin kuɗaɗenta da aka kawo. Bayan sun gama ta ɗaga wajen ajiyarta wanda babu wanda ya san da shi sai ita sai Habu. Suka zuba a ciki suka mai da ƙasa suka rufe tare da mai da ledar ɗakin, wajen ya koma kamar yadda yake. Daga nan suka koma hira. Habu ya dube ta da kulawa ya ce, "Inna, ni dai bayan na gama karatun filin Turawa, Baffa ya bar ni in je cikin gari in ci gaba da karatuna. Malamin mu ya faɗa mana muhimmancin karatu." Jinjina kai ta yi tana murmushi, tana burin ɗanta yi karatu ko bayan ranta. Ta so a ce ita ma ta yi, sai dai zamaninta babu wayewar kan da aka samu kamar yanzu, domin yanzu garin su ya wadata da malaman da ke kulawa da ƙaramar firamare ɗinsu, musamman 'yan bautar ƙasa. Haka ma game da addini an samu ci gaba sosai. Tun bayan haihuwar Habu da suka samu bakuncin wani farin buzu ya ba da shawarar ake saukar Alƙur'ani a cikin dajin duk ƙarshen wata, sai masifar da ke afkuwa ta ragu fiye da baya. Sukan yi shekara ɗaya ko biyu wani abin bai faru ba, amma duk ranar da tsautsayi ya gifta akan samu afkuwarta, musamman idan mace ce ta kai dare. Tunaninta ya katse ne sakamakon dafa ta da yayi yana jaddada mata burinsa. Kanta ya ɗaure ƙwarai da gaske, tana son ya zama wani, sai dai ta san muguntar ba za ta bar karsashin ɗanta ba. Tana jin ba ta da tsawon ran da za ta taimaka wa rayuwarsa. Shafa kansa ta yi ta ce, "Ko bayan raina ka daure ka yi karatu kaji, kuma ka tsaya wa rayuwar abin da zan haifa, mace ko namiji." Salihu da ke shirin shigowa yana jin su sai suka burge shi matuƙa, yana son Maryama ko don kyawawan ɗabi'unta. Habu ne ya ƙaraso wajensa yana faɗin, "Sanda zuwa Baffa." Bai tanka masa ba amma ya yi murmushi don bai cika sakar masa ba kamar yadda innarsa take sakar masa. Zama yayi yana mai yi mata sannu, ta amsa masa cike da jin daɗi. Tunda kwanakin da Lawal ya ɗibar wa Julde suka cika ta soma murna. A ranar da maraice ta shirya zuwa gidansa. Bayan sun gaisa bai wani jinkirta ba, ya bata wani garin magani ya miƙa mata. Ya ce, "Ki tabbatar ta sha, daga ita har cikin jikinta sunansu matattu, amma fa ba lokaci ɗaya yake aiki ba gudun tonuwar asirinmu. Idan ya ci ƙarfinta zai tsitsinka hanjinta ne, daga nan za ta baƙunci lahira. Habu ba komai ba ne, a sannu za mu kawar da shi. Daga nan dukiyarta ta koma ta Salihu, shi ma muna kau da shi, shikenan ta zama taki." Washe baki ta yi kamar gonar auduga, ta hauyi masa jinjina da tsantsar farin ciki. Da murna da komai ta nufi gida, sai dai shigar ta gidan yayi sanadiyar sandarewar ta a tsaye, ta kasa gaba ta kasa baya, bakin ciki da tashin hankali suka saukar mata a lokaci guda. Ba komai ne ya haddasa mata sandarewar ba, face ganin yadda gidan ya cika da mata, gagarwa an ɗora alamun haihuwa, ko bata tambaya ba, ta san cewa Maryama ce ta haihu. Wani abu ne ya tokare mata makoshi lokacin da ta hango Maryama ta fito daga makewayi akan digadiganta. A saitinta ta ajiye mata wani mugun kallo mai cike da ma'anoni. Amma sai ta ga ta sakar mata murmushi tare da shigewa bukarta. Wani rugugin aradi ta ji ya sako mata, ta ja kafa da ƙyar ta ƙarasa ciki tana washe baki kamar gaske. Kowa sai kallon ta yake yi, duba da yadda dariyar yaƙinta ta sa ta muni. Mariya da ke ƙoƙarin fitowa daga ɗakin Maryama hannunta riƙe da kwatarniya cike da rushi ta dube ta tace, "A'a Julɗe, daga ina haka? Tun ɗazu muka zo amsar uwar Sani, amma ba kya nan." Sai da ta shaƙa sannan ta tanka a gadarance da cewa, "Gidan mai gari na je zumunci ya kamata kuwa." Daga haka ta gewaye ta ta wuce. Hakan ya bata haushi sosai. Ta so a ce ta tanka mata ta samu hanyar tayar da fitina, don haka gwiwa a sage ta nufi sashenta tana haɗiye wani yawo mai ɗaci wanda ya tokare makoshinta. Ko da ta shiga ɗaki sai ta fashe da kukan baƙin ciki, nan da nan idanunta suka kaɗa suka yi jajar. A haka ƙanwarta ta same ta tana kuka. Faɗa ta shiga yi mata akan abin da ya faru. Ita kwata-kwata bata ga aibin Maryama ba. Ita da aka riska bata yi kishi ba, sai ita da ta zo a ta biyu, nan fa suka hau faɗa. Ta faɗa ita ma ta faɗa. Ganin za su raba abin faɗa yasa ta tattara ta ƙyale ta ta bar gidan bayan ta shiga ta yi barka. Sai da Julɗe ta ci kukanta ta more daga bisani ta fito. Duk wanda ya kalli idanuwanta ya san ta yi kuka. Gaba ɗaya sun koɗe. Haka ta dinga yaƙe cikin 'yan barka tana washe gatsan haƙoranta.
Lokacin da ta karɓi jaririyar da aka haifa sai da ta razana. Gaba ɗaya yarinyar tsorata ta take yi da wani irin kwarjininta. Kwata-kwata ta ji yarinyar bata kwanta mata ba. Sumi-sumi ta miƙa wa Mariya ita ta bar ɗakin har tuntube take yi yayin da gabanta yake tsananta faɗuwa. Tunaninta ya tafi kan yaya za ta sa wa Maryama magani, gashi ta riga da ta haihu. Wata zuciyar ta tunasar da ita cewa ai kawar da Maryama ne cikar burinta, jaririyar ba za ta yi wuya ba. Murmushi ne ya sabace mata lokacin da ta tuna yadda za ta gudanar da aikinta. Buƙatar ta kawai ɗaukewar numfashinta. Watsakewa ta yi ta fito aka ci gaba da gudanar da hidima tare da ita. Da yammaci ne Baffa da Habu suka dawo har da Jauro, nan suka iske labarin haihuwa. Ai kafin ka ce kwabo Habu da Ɗaha sun cika da murna. Nan da nan suka soma rabon nono kyauta, ƙofar gida ya cika da mutane kamar dai yadda Baffan ya yi a haihuwar Habu. Maryama kan banda murmushi babu abin da take yi. Bayan magariba ne sawu ya ɗauke, kowa ya koma gidansa. A wani lokaci ne Maryama ta kewaya makewayi. Da wannan damar Inna Julɗe take fakonta, ta shiga ɗaki, ta shiga ta buɗe akushin tuwon da Mariye ta kawo mata daga sashen zabin da ke ɗakin, ta barbaɗa maganin ta a ciki ta fito. Da hanzari ta bar wajen tana mai tsananin farin ciki. Lokacin da ta fito bata yi tunanin komai ba, ta ja kwanon tuwonta na tsari ta soma ci. Sai dai bata yi nisa ba, ta ji cikinta yana murɗawa, don haka ta ajiye shi a gefe ta ɗan ci namanta kaɗan. Gida ta yi tana ƙarewa ɗiyarta kallo, abin har mamaki yake bata. Komai nata yarinyar ta ɗauko, idan ka ɗauke siririn hancin da tafi mahaifiyar tata. Tana da manyan idanu farare da sutas kamar hasken madara. Haka kawai ta samu kanta da murmusawa duk da nukurkusar da ƙasusuwanta ke yi mata kamar ana daddatsa su. A haka Habu da Baffa suka shigo har ma da Jauro, yaran da suka kewaye ta suna kallon yarinyar ta hasken a ci balbal, ita dai bata tanka ba. Jauro ne ya kai hannu zai ɗauki abincin da ta ajiye yana faɗin, "Za mu ci inna." Cije leɓe ta yi tare da yunƙurawa ta ce, "Ba za ku ci ba." Ganin zai kai hannu ya sa ta ɗaure fuska ta farta, "Ba zan ba ku ba, an sa magani a ciki. Babana, je kai inna ta zuba muku kai da Jauro." Haka kawai ta ja ranta bata gamsu da abincin ba. Julde da ke tsakar gida a laɓe cikinta ya kaɗa sai ta soma tunanin ko ta ganta ne. Da sauri ta bar wajen gudun kar yaran su iske ta a yi abin kunya. Da idanu ta raka yaran tana haɗiye yawo da ƙyar. Baffa da ke zaune ya dube ta gaba ɗaya ya kasa gane yanayinta. "Maryama, lafiya kuwa?" Ta ce, "Babu komai Baffan Habu." Jinjina kai yayi ba wai dan ya yarda ba. Ɗaukar yarinyar yayi yana kallonta sai ta sake kishingiɗa ta kwanta. Duk yanda ya so su yi magana ta ƙi ba da fuska, don haka ya yi mata sallama ya fice tare da ajiye ɗiyar da ta yi bacci. Har ya kai ƙofa ta ɗago a galabaice ta ce da shi, "Ko da ina raye ko akasin haka, ka yi min alfarmar sa mata sunana." Daga haka ta mai da kanta ta kwanta. Ficewa ya yi yana jin wani irin rauni a zuciyarsa. Habu ne ya shigo ya zauna, da ƙyar ta yi masa umarni da ya fita da abincin da ta ci can wajen juji ya zubar, bai Musa ba ya je ya zubar ya dawo. Farkawa jaririyar ta yi tana kuka, ita kuma ta kasa ɗaukar ta, har ya yunƙura zai kira mahaifinsa sai ta hana shi. Ɗaukar ta yayi duk da bai saba ba ya dinga jijjiga ta har ta jefa hannunta ga baki, daga nan ta samu bacci. Zuwa lokacin jikin ya lafa wa innar, ta tashi tana lura da yadda yake gyangyaɗi, don haka ta ɗan taɓa shi, ta ce, "Babana, tashi magana za mu yi da kai." Firgigit yayi yana dubanta, "Innarmu, ina jinki." Kartawar da cikinta yayi ne ya sa ta rintse idanuwanta waɗanda suka kaɗa suka yi jajar har wani hawayen wahala take fitarwa. Ta ce, "Babana, daga ƙasan shimfiɗar can." Leƙawa wajen da ta nuna masa yayi tare da ɗagawa sai ya ga wani ɗan tudu. Kallonta yayi da alamar tambaya ta ɗaga masa kai, "To dawo ka zauna." Jiki a salibe ya zauna duk sai ya ji hankalinsa ya tashi. Duk da ƙarancin shekarunsa a lokacin, dubansa take da wani irin kallo mai nuna tausayawa da kuma jin ƙai. Ta ce, "Duk yanda rayuwa za ta zo maka babana, ban yadda ka yi cuta ba, ka zama mutum na gari mai taimakon na ƙasa da kai. Ga ƙanwarka nan ka kula da ita sosai. Kada ka bar ta ta yi kukan rashin mahaifiya, ka zame mata uwa, ka zame mata uba, sannan ka zame mata ƙawa, ka ba ta tarbiyya mai kyau don Allah Abubakar." Take ya samu kansa da wani irin yanayi. Innarsa ba ta taɓa kiran sunansa kai tsaye ba. Yana ankare da hawayen da take sharewa a hankali, ya ce, "Inna, ko in kira miki Baffa ne?" Ta ce, "A'a babana, wancan kuɗin da na nuna maka naka ne kai da ƙanwarka, ka kula muku da shi iya ƙarfinka. Ɗauko wancan akushin ka buɗe, akwai sarƙa a ciki ta ƙanwarka ce kaji?" Miƙewa ya ɗauko ya bata ta buɗe, take wani haske ya walga ta tsakanin idanunta. Sarƙa ce da aka shirya da wasu irin duwatsu. "Wannan baƙin cikin kaɗai ya isa ya kai ki makwanci, zan dinga musguna wa ɗiyarki a gabanki kina hawaye.
Wannan ya fi komai sa ni nishaɗi. Ta ci gaba da cewa, Maryama, na daɗe ina son ganin bayanki, kafirgar nan babu mace mai fasahar ki, komai ke saboda ke ce gwanar kin iya, mijina baya ganin farina. Bayan ni ce farkon soyayyarsa. Su ma yaranki sai na ga bayansu, in kuma mallake abin da fasahar taku ta mallaka miki. Ban taɓa farin ciki da haɗuwar rigagen nan guda biyu ba ni da yayana. Burinmu kawai shine mu ga bayan ku gaba ɗaya. Abin wankan ta jawo ta tsinduma yarinyar cike da rashin imani, ai kuwa ta sanya ihun da ya sa mahaifiyarta taune harshenta, wanda har sai da ya fitar da jinin da bata san lokacin da ya fito ba. Ga dukkan alamu ruwan yana da zafi, nan da nan jikinta yayi jajar, sabulu ta mulka mata a fuska ta barta da shi tana ihu. Addu'a Maryama take yi a ƙasar ranta, Allah ya kawo mai ƙwatar mata diyarta. Kamar an je hota kuwa ta faɗo ɗakin, bata yi wata wata ba ta ɗauke Julɗe da wani bahagon mari wanda ya sa ta gigicewa, ta saki jinjirar a cikin ruwa, da azama ta kai hannu ta ɗauke ta tare da wanke mata fuskar, tana bushe mata idanun da suka yi fice-ficil da su. Huci kawai take yi tana watsa mata kallon banza, ba kowa bace face Mariye, har wata kumfa bakinta yake yi, tace wallahi Julɗe kin ji kunya, an yi mutuniyar banza wadda bata aje komai ba sai mugunta da bakin hali. Murguɗa mata baki ta yi tare da juyawa ta bar ɗakin tana ƙunƙuni. Da tausayi Mariye take duban jaririyar da bata san komai ba, duk ta yi ja alamar ruwan zafi ya ɗaɗe ta, ko da ta sa hannu a cikin ruwan da sauri ta ɗauke saboda tararin zafinsa. Haɗa idanu suka yi da Maryama sai ta ga tana murmushi tana hawaye. Girgiza kai kawai ta yi ta gyara yarinyar tare da gyara wa Maryama kwanciyarta ta gyara ɗakin. Duk inda ta so su yi magana ko da hannu ne abin ya gagara. A haka mai magani ya zo ya bata magani. Bafani ya shiga ɗakinsa sai gashi da wata ƙwarya wadda ta ƙawatu da zane mai kyau. Tana da zurfi mai yanayin zunguru a jikinta. Zane ne na ƙudan zuma da ya zana raɗau. Duk wannan aikin Maryama ne. Musamman ta ƙera ta suke adana zuma a ciki. Karkatawa ya tsiyayo tare da haɗa maganin ya bata ta sha, daga nan ya wuce kiwo. Dan duk rintsin idan ba mutuwa ba, babu abin da ke hana su fita. Habu ne ya kafe kan shi ba zai fita ba. Inna Mariya ta dinga lallashi, ta ce ɗaha ya taimaka masa, haka suka fita saboda shi ba shi da shanun kiwo, dama tare suke fita da ɗaha. Ranar nan Mariya yini ta yi tare da ita, masu sarin nono suka dinga zarya, Mariya ce ke gwada musu tana ajiye kuɗin. Jilda kuwa sai kai da kawowa take yi tana sakin maganganu. Bata dai tanka mata ba, don ita Mariye bata gamsu da cacar baki ba, ta fi gane ta fitar da raini. Gefen azahar ne ta sauke jaririyar a bayanta da nufin yin sallah, kamar almara ta ji Maryama ta kira sunanta da murya ƙasa-ƙasa. Kasa kunne ta yi a gefen bakinta sai ta ji ta furta, Mariye ba zan tashi ba, an yi ne don in rasa raina, amma ko bayan raina ki kula min da yarana. Ki ɗaga ƙasan bonono akwai ajiya, na faɗa wa babana inda take, amma zan fi gamsuwa ki ajiye a wajenki. Idan bana raye, duk yayin da yake neman taimako ki bashi haƙƙinsa ya yi amfani ga rayuwarsa da ƙanwarsa. Tana yi tana ajiyar numfashi tana hutawa kamar wata mai kokawa da fitar rai. Kada kai Mariye ta yi tana share ƙwalla, ta tabbatar akwai lauje cikin naɗi. Haka ta dinga tattauna maganganun tana aunawa a mizanin hankali, amma ta gaza ganowa. Ana la'asar sakaliya sai ga Habu duk ya fige ya fita nutsuwarsa a rana ɗaya kawai. Kuka ya saka da ya ga jikin nata ya ƙara rikicewa. Haƙuri Mariye ta dinga bashi, jaririya kuwa babu damar bada nono don ruwan ya ƙi zuwa. Sai madara aka bata ta sha ta yi lub abinta tana ta faman bacci. Da Mariye za ta tafi gida gwadawa Habu yadda zai kula da mahaifiyar tasa yayi da sunan za ta dawo washe gari. Har za ta fito ta tuna ta juya tare da ɗaukar ajiyar ƙawar tata. Habu ya kalle ta ya kalli mahaifiyarsa sai ya ga ta kaɗa kai, don haka bai tanka ba ya gamsu da hakan. Bayan tafiyar ta ya sake gyara ɗakin ya zauna jigum da shi yana tunani. A haka Baffa ya shigo da ma'adanar zumarsa ya haɗa magani ya sake bata. Ranar tare da su ya kwana, duk motsin da jaririyar ta yi yana ankare tare da jijjiga ta, idan ya gaji Habu ya karɓa. Yarinyar kukan tsiya ne da ita. Tun daga wannan rana Maryama bata ƙara motsawa mai ƙarfi ba. Komai sai an yi mata. Hatta da zuwa kewaye Baffa ne yake kaita, da rana kuma Mari yake hidima da ita. Magani ake sosai daga masu magunguna, amma abin ya ci tura, kamar haɓaka ciwon ma yake yi. Ta rame ta ƙare ta yi baƙi sosai cikin kwanaki 2 kacal, amma masu dubiya kuka suke yi mata. Da dare kuwa Habu ne ke kwana da su idan ba ranar girkin ta ba ne, dan ƙiri da muzu Julɗe ta ce ba za ta lamunci tawaye haƙi ba. Shi kuma bai tsawwala ba ya biye mata.
Ciwon Maryama ɗaga masa hankali yake ƙwarai da gaske, sai barin dukiya ake yi wa masu magani amma kamar an shuka dusa. Kwanci tashi aka share kwanaki 4 da haihuwar amma jiki babu alamun sauƙi. Bangaren Julɗe kuwa kowa jikinta, saboda ta kawai take yi, hatta da jaririyar sau biyu ta ɗauke ta ranar haihuwarta da kuma lokacin da ta so kashe ta. Wani irin tsoro take ji idan ta ɗauki yarinyar, zuciyarta kamar ta faso ƙirjinta. Ita gaba ɗaya ma gizo yarinyar take yi mata. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne.